Da a gaggauta sako shi ko a gurfanar da shi a. An kama fitaccen malamin addinin Musuluncin Khalifa Sheikh Sani Zaria sama da makonni 3 da suka gabata, kuma jami'an tsaron Najeriya suna ci gaba da tsare shi ba tare da gurfanar da shi a gaban kotu ba, inda ya zuwa yanzu iyalansa ba su san inda yake ko ma halin da yake ciki ba. Wasu rahotanni sun ce an kame tare da tsare shehin malamin ne bisa zargin alaka da wani mai shirin juyin mulki wanda aka kame a cikin jami'an sojoji. Haka kuma an ce akwai wata mu'amala ta kuɗi da aka gano a asusun bankinsa da ake dangantawa da wani da aka kama, wanda ake zargin yana cikin masu juyin mulkin ne ya tura masa. Sai dai wannan mataki ya haifar da zazzafan martani daga 'yan Najeriya da ƙungiyoyin kare haƙƙin bani Adama da mabiyansa, waɗanda ke ganin tsare shi ba tare da tuhuma ba ya saɓa wa doka da 'yancin bani Adama. Iyalan Sheikh Sani Khalifa da almajiransa sun yi kira da a gaggauta sako shi ko a gurfanar da shi a gaban kotu. Ga abin da wani daga cikinsu ke cewa.
Wa'inda suke da sa hannu wurin kama Maulana Sheikh Sani Khalifa, a'a mutanen gwamnati ne, a'a mutanen banki ne, a'a DSS ne, to muna ba ku shawara da ku gaggauta sakin shi.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin Musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna da manufofi kuma muna da saƙonni ƙarƙashin wannan labari da muka ji a kafafen yaɗa labarai da gidajen rediyo da gidajen jaridu daban-daban suna ta yaɗa labari cewa an kama wani babban shehin ɗariƙar Tijjaniya daga Zaria, ɗan garin Zaria. Yana hannun jami'an tsaron Najeriya, DSS ne, 'yan sanda ne, wane ne, Allahu a'lam. Amma dai gashi jami'an abin nan, 'yan jarida da wato 'yan abin nan, 'yan jarida da 'yan social media suna ta yaɗawa a kafafen wato yaɗa labarai cewa abin da ya faru, yunƙurin juyin mulki da aka yi watanni da suka wuce marasa yawa, to an samu cewa ɗaya daga cikin waɗanda aka kama da hannu cikin wannan yunƙuri na juyin mulki yana da alaƙa da wannan shehi na ɗariƙar Tijjaniya. Akwai wato wasu kuɗi da ya tura masa daga akawun ɗin shi wancan soja da aka kama da laifin yunƙurin juyin mulki. To, ba wai mun zo mu yi dariya ba ne, ba wai mun zo mu yi dariya cewa an kama shehin ɗariƙar Tijjaniya, jama'a mu yi dariya mu yi murna. A'a, muna da manufofi masu zurfi, muna da ma'anoni da muke so mu fito da su. Ba wai dariya muka zo mu yi masa ba an kama shi, a'a, karatu muka zo yi. Menene karatun? Za mu kunna, za ku ji cikakken jawabin da ɗansa ya yi cewa kuɗin da aka tura masa kuɗi ne na addu'a, an ba shi ne an ce ya yi addu'a. Addu'a, shehunan ɗariƙar Tijjaniya, addu'a dama tana da wani kuɗin addu'a? Akwai wani kuɗi dama sunansa kuɗin addu'a? Ina fata muna fahimta. Wai an ba shi ne abin sadaka ya yi addu'a. To wannan maganar cewa akwai wani kuɗi sunansa abin sadaka kuma ana ba wa malamai ne don su yi addu'a. To gaskiya 'yan Tijjaniya, wannan babu shi a addininmu na Musulunci. Babu wannan a addininmu na Musulunci, babu shi a littafin Allah, Babu shi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai, har Malikiya ɗin da kuke karantarwa a soro ƙarara cikin Muktasar cewa ba a bawa mutum kuɗi yayi addu'a, ba a bawa mutum kuɗi a ce yayi karatun Alƙur'ani. Gashi cikin Muktasar, zan karanta cikin Muktasar ɗin da kuke karantawa a soro dan a gane ƙarya kuke yi, babu wani abu da kuke karantawa na addinin Musulunci kuke aiki da shi. Babu wani abu sunansa kuɗin sadaka. Saboda me jama'a? Za ku ji jawaban malamai. Ita addu'a ko karatun Alƙur'ani ibada ce, ibada ce wacce sharaɗin karɓarta a wajen Allah shine ikhlasi. Me ikhlasi? Ya zama an yi ta ne don neman lada wajen Allah shi kaɗai. Ikhlasi ya zama wannan karatun ko addu'ar kayi ta ne domin Allah. Ina ba da muna fahimta. To wai a ce, to malam, zan yi ma addu'a amma kawo nawa za ka biya in ma addu'a? To ai daga nan ma ka san addu'ar shirme ne, ai Allah ba zai karɓi wannan addu'ar ba. Shehin ɗariƙar Tijjaniya, kana cutar jama'a. Shehunan ɗariƙar Tijjaniya, kun raina wa al'ummar musulmi wayo, kuna raina wa jahilai wayo. Al'ummar abin nan, shehunan ɗariƙar Tijjaniya, idan ka karɓi kuɗi, ta ina za ta zama addu'a? Ta ina za ta zama addu'a? Ta ina Allah zai kalle ka bare ya karɓi addu'ar? Ita addu'a ibada ce, Allah baya karɓar ta sai an yi ta da ikhlasi. Wai shehunan ɗariƙa, saboda raina hankalin al'ummar musulmi, rainin wayan da suke mana nan arewacin Najeriya, wai addu'a ma wai tana da kuɗi, wai kuɗin addu'a. Bari dai ku ji daga bakin yara.
Na shi.
Ni shehi bai ma san an rufe account ba.
Ka gaya mana suna da matsayinka wurin shi Sheikh Khalifa Zaria, sannan kuma me ke faruwa da Sheikh ko kuma me ya faru?
Farko dai sunana Muhammadu Nafsu Zakiya. Ni kuma ɗa ne wajen shi Sheikh Sani Khalifa Abdulkadir Zaria. Ke faruwa da shi shine an muridinsa ya zo wajensa, ya zo yana gaya masa cewa yana da wani oga a wajen aikinsa. Ya ce yana buƙatar addu'a, akwai al'amari da za su aiwatar, Allah ya ba su sa'a.
To, yanzu jama'a mu ɗauka cewa shi wannan shehin ɗariƙa na Tijjaniya ba a ce masa juyin mulki zai yi addu'a juyin mulki ya tabbata ba. Ce masa kawai aka yayi addu'a. A ina ne a addinin Musulunci ake karɓar kuɗin addu'a? Ga Muktasar, ga Mawahibul Jalil, sharhu Mukhtasaru Khalil. Ko haka ba, ba shehin ɗariƙar Tijjaniya ba ne a Zaria? Duk Zaria ba inda ake karanta Mukhtasaru Khalil, ‘yan Tijjaniya? A sorayen da kuke da su, sorayen karatu a Zaria, ba inda ake karatun Muktasar? Idan kuna karatun Muktasar, kuna tsallake Kitabul Ijara? Idan kuna karanta Kitabul Ijara, kuna karanto inda shi Khalil yake magana kan mazhaba ta Imamu Malik, kan harkar cewa yi min addu'a in biya ka, cewa wannan batil, batil, addu'ar batil ce, zero ce wannan addu'ar. Haramun ne ka ce wa mutum karanta min Alƙur'ani in biya ka, haramun ne. Haramun ne ka ce wa mutum abin nan, yi min addu'a ga abin sadaka. Wannan kuɗin kun san cewa suke wai abin sadaka, abin sadaka. A'a, kuɗin addu'a dai ku fito ƙarara. In ba a bashi wannan kuɗin ba, ba zai yi addu'ar ba. To wannan addu'a taka, billahi allazi la ilaha illa huwa, da ita da babu duk ɗaya ne. Da ya maka addu'ar da ya surfa ma ashar, wallahi duk ɗaya ne. Kai, gara ma ya zage ka, saboda in ya zage ka za a ɗebi wasu wani ɓangare na ayyukansa na alkhairi a baka.
ko za a ɗebi wani ɓangare na zunubanka a bashi. Ni da in baka kuɗi kai min addu'a, garan na baka kuɗin ka zage ni. In baka kuɗi ka zage ni yafi in baka kuɗi kai min addu'a. Kun gane jama'a? In na baka kuɗi ka zage ni, in ka zage ni, ina fata muna fahimta, za a bi min haƙƙina cewa ka ci mutunci na. Allah zai bi min haƙƙina, ko a bani wani ɓangare na ayyukanka na gari, ko a baka wani ɓangare na zunubaina. Amma in baka kuɗi in ce kai min addu'a, addu'a kuma kuɗi, addu'a fa ibada ce. Allah baya karɓa sai an yi ikhlasi, kuma ita ce za ta zama ujira ala ujira, sai na biya ka kuɗi sannan kai min addu'a. Jama'a kun gane? Ba wai mun zo ne mu yi dariya wai an kama shehin ɗariƙa ba yau satinsa 2 ko yau satinsa 3. Wallahi ba dariya ce ta kawo mu ba. Mu mun zo ne mu nuna wa al'umma cewa har ƙaryar da 'yan Tijjaniya suke yi cewa wai suna karantar da mazhaba ta Malikiya ko suna karatun fiqihu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya suke. Ƙarya suke yi wallahi. Wallahi ƙarya suke yi. Ba abin da suke aiki da shi na addinin musulunci. Ba abin da suke aiki da shi, ba sa ɗabbaka komai cikin abin da yake littafin Allah ko sunnar manzon Allah. Kai har littattafan fiqhu ɗin nan da suka mayance suke cewa su ƴan Malikiya ne, wallahi ba sa aiki da su. Wallahi ba sa aiki da su. Za mu karanta ku ji. Wallahi shine mu abin da ya kawo mu, ni shine babban abin da ya kawo ni. Ina gama wannan jawabi to sai in koma, an ce Alhaji Gara. Alhaji Gara ya fito ya yi tsokaci akan wannan, yana mai da martani ga Malam Lawan Triumph. Ya ɗauko abin nan, wannan yaron nan ɗan Bello, wani yaro ɗan China ɗin nan, wannan yaron da muka taɓa magana kansa daga China ɗin nan, ya ɗauko ɗan Bello ya haɗa da zai mai da martani cewa ai ɗan Bello ma ya ce akawun ɗin shugaban ƙungiyar Izala shi ma an sa kuɗin ginin masallaci, shi ma gwamnati ta tura masa kuɗin abin nan, kuɗin ginin masallaci da kuɗin gina ajujuwa da kuɗin kaza. To ina gama wannan sai in koma kan waccan magana ta Alhaji Gara. To sai mu zauna da Alhaji Gara shi ma mu sake ƙoƙarin daddalewa dalla-dalla mu da shi, mu ƙoƙarin gano bakin zaren. Amma dai tunda aka ce Alhaji Gara, kai ka san sakamakon zancen. To yanzu bari ku ji maganar daga bakin yaron, akwai gabar da nake so.
Ya zo sai wannan muridi ya kira shi ogan nashi a waya, dama shi ma soja ne. Sai ya kira ogan shi a waya, bayan ya kira shi sai ya ba ma malam suka gaisa. Sai wannan oga sai yake ce ma malam, malam ya musu addu'a, suna da babban aiki da za su aiwatar, Allah ya ba su sa'a.
To kun ji? Malam yayi musu addu'a, suna da babban aiki da za su gabatar. Ni ina so jama'a ku yi haƙuri musallama akan cewa shi wannan shehi na ɗariƙa ba a gaya masa cewa wannan addu'ar juyin mulki zai yi ba. Kun gane jama'a? Ku yi haƙuri musallama a haka. Musallama a haka. Zan yi ribas. Daga ƙarshe zan yi ribas, zan ɗauke wannan ɗin. Amma dai yanzu mu ba su ita a haka. Mu ba su cewa mun yadda cewa shi wannan shehin ɗariƙa bai san cewa wato addu'ar juyin mulki zai yi ba. A'a, kawai wani babban al'amari ne aka ce yayi addu'a. Addu'a ce zaka karɓi miliyan 2, shehin ɗariƙar Tijaniya? Addu'a ce ake karɓa mata kuɗi? Addu'a kuma a karɓi kuɗi? Gaskiya 'yan Tijaniya kun raina wa al'ummar arewacin Najeriya wayo. Kun raina wa al'umma wayo, kun raina ilimin al'umma.
Ba tare da ya gaya mashi shek ga abin da za su yi ba.
Kaji, shi sheikh bai san cewa wannan addu'a ta juyin mulki zai yi ba. To me ya ce wa Allah ɗin da zai yi addu'ar? Da ya je addu'ar me ya ce? Bai san abin da za a yi ba, to ba matsala, mu je. Ya ce wa Allah kawai ni ma ban san me suke so ba, amma dai Allah ka ba su. To mu je. Ka ba su sa'a, amma ban san ina za su ba.
Sai ya ce to a turo account number, zai sa abin sadaka.
Da kun ji?
Bayan
Ana neman addu'a a wajen shehi, sai aka ce to a turo akawun namba, za a sa abin sadaka.
Za a yi addu'a kuma za a sa abin sadaka. Addu'a ce. Addu'a ce za a yi kuma, amma akwai buƙatar a sa abin sadaka. Kuɗin addu'a kenan. Abin sadaka kuɗin addu'a. Kun gane? A yi addu'a ga abin sadaka. In ba haka ba, a bar shi mana ya yi addu'ar. A bar shi ya yi addu'ar ba abin sadaka ɗin. Zai yi? Wato kenan wannan kuɗin kuɗin addu'a ne. An sako masa kuɗin ƙarara fa ya faɗa, bari ku ji.
Bayan sun gama wayan kenan, sai shi wannan muridin nasa sai ya ɗauka account number na shehi, sai ya tura mashi ogan nashi kenan. Bayan ya tura, sai aka tura naira miliyan 2 a ciki.
Tab, addu'ar miliyan 2. Gaskiya ta yi tsada. To ya aka yi Allah bai karɓa addu'ar shehin nan ba? Shehunan ɗariƙa, addu'ar miliyan 2. Kai, wannan addu'a taku. To, an kashe miliyan 2, mu je akan naira miliyan 2 ne. To ya aka yi kuka cinye miliyan 2 kuma addu'a ba ta yiwu ba? Jama'a, ko ga rainin hankali ko? Addu'a ce ake karɓa mata kuɗi? To Allah bai karɓa ba saboda addu'ar babu ikhlasi, ka yi ta ne ta miliyan 2. Addu'a ce kai ka karɓi miliyan 2. To ya za a yi Allah ya karɓi wannan addu'ar? Ya za a yi Allah ya karɓi wannan addu'a? Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ko miliyan 1 ko naira 1 ka karɓa shehin ɗariƙa, babu addu'a, babu maganar addu'a da Allah zai saurare ka in ka karɓi kuɗi. Ita addu'a ibada ce, ita kuma ibada ana yin ta ne da ikhlasi, a yi don Allah kaɗai. Kama mutum ne ya ce, "Malam, tashi kai raka'a biyu, za a tura maka, kawo account number ɗinka, ka tashi kai raka'a biyu." Yanzu saboda Allah sai an gaya maka cewa wannan raka'a biyun Allah ba zai karɓa ba? Raka'a biyu za ka yi sallah. Haka addu'a ita ma ibada ce. Yanda sallah raka'a biyu ibada ce ga Allah, ba za ka ce ga account ɗina a sa min in yi raka'a biyu, in ba a sa ba kuma to ina jira, in an sa a gaya min sai in yi kabbara in yi raka'a biyu. Jama'a, yanda ba a karɓar kuɗi a yi sallah, a yi wa Allah sujjada, haka ba za a karɓi kuɗi a yi addu'a ba. Ita ma addu'a ibada ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Addu'a huwal ibada." Thumma tala qawla Allah azza wa jal, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Da haka addu'a ibada ce, ba a karɓar kuɗi akan addu'a. ‘Yan Tijjaniya, to, kun karɓi miliyan 2 kuma shehin ya yi addu'a kuma addu'ar ba ta karɓu ba. To ‘yan Tijjaniya, yanzu ya za a yi, za ku dawo da miliyan 2n tunda addu'ar ba ta yi ba, ba a samu sa'a ba? Yanzu shi wannan shehin da yake hannun jami'an tsaro, yanzu a bashi account ya dawo da miliyan 2n tunda Allah bai karɓa addu'ar ba, ko ya za a yi? Eh, to ni wannan ita ce tambaya ta zuwa ga shehunan ɗariƙa. Yanzu ya za a yi? Shehin ɗariƙa, in na kawo ma kuɗi na ce kai min addu'a, kuma na tafi addu'ar ba Allah bai karɓa ba, addu'ar taka Allah bai karɓa ba, ya za a yi? Biya na za ka yi ko ma Allah ya isa, ko ya za a yi?
Okay. To bayan kwana 2 sai aka rufe account.
Na shi.
Dan shehi bai ma san an rufe account ba, sai ya tura a je a ciro mishi kuɗi ne, sai aka ce an rufe. Sai suka tashi suka je bank domin su gyara. Sai ake cewa ai wannan matsala daga EFCC ne.
Yawwa, shehi ya ji alert. Shehi ya ji alert miliyan 2 ta shigo. Kuma sai EFCC suka garkame account. To fa, shehi ya yi rawani, aka ɗau babban riga, aka tafi banki. Ashe tarko ne dama EFCC suka ɗana masa, ya je gyara account ɗin a kama shi. Shehi ya je yana ta gumi. Shehi yana ta gumi, yana kicikicin abin nan gyara account saboda ya ga alert. Kawai sai EFCC suka tarfa shi. Shikenan aka yi gaba da shehi.
To kaga shehi, ka yi musu addu'a, addu'ar bata karɓu ba, sai ka dawo da miliyan 2. Ko ba haka ba? Dama miliyan 2 nan ta addu'ar a yi juyin mulki ne, to kuma shehi addu'ar ka bata da albarka, Allah bai karɓa ba. To kaga sai ka dawo musu da kuɗinsu.
Rana suka tafi wata rana, ranar Alhamis kenan, da asuba an fito sallar asuba suka tafi Abuja. Can sun shiga wajen su hukumar EFCC da sun gama sun yi bayani, sun yi musu bayani gashi abubuwan da ya faru, suka ce musu ai akan miliyan 2 nan ne da ya shiga account ɗin shi, shi ne ya sa aka rufe wannan account. Musu bayani ga yadda miliyan 2 ya samu kamar yadda na maka bayani.
Na'am.
Eh, musu bayani sai suka ce to shi kenan. To ana zaune sai ga sojoji sun zo su kuma. Suna zuwa sai suka ce ai akwai binciken da suke so su yi. Suna so su yi mashi bincike su ma kuma, amma ba nan za a yi ba, za a tafi wajen su ne sannan a yi binciken. Sai suka ce ba zai wuce awa 3 ba. Kenan yau sati 3 da kwana 4.
Kuma da shi shehi kadai suka wuce ba tare da kowa ba?
Tabbas sun ɗauki shehi, akwai ɗansa da aka takura aka ce sai an tafi da shi.
Na'am. Yayanka kenan ko ƙaninka?
Yayana kenan, sunansa Ibrahim.
Na'am.
To suka aka takura, daga ƙarshe sai suka ɗauke shi, suka ɗauka tare da shi. Bayan sun ɗauke shi sun yi nisa, sai suka tsaya, sai suka aje.
To shehi, kawai in ka je ka ce addu'an nan da na yi, tunda dai Allah bai karɓa ba, to ga miliyan 2n ku. Kuma Allah ya taimaka ma EFCC sun garkame shi akawun ɗin shehin. Kafin abin nan shehi ya farga ya fara zarar wannan miliyan 2, EFCC ta garkame account ɗin. To kaga shikenan, kuma gashi Allah bai karɓa addu'ar ka ba, shehin ɗariƙar Tijjaniya, shikenan ya mayar musu da kuɗin su. Kaji magana ta ƙare. To bari mu ji.
Suka saukar da shi.
Na'am.
Sai suka tafi da shi.
To yanzu sojojin kun gano na wani bariki ne ko na wani gari ne ko kuma 'yan ina ne?
A'a, kai ɗan jarida, kowane bariki ne, kawai magana ta ya mai da miliyan 2 ne. Magana ce ta addu'arsa bata karɓu ba. Allah baya karɓar addu'ar shehunan ɗariƙa, a mayar da kuɗin nan, abin nan addu'ar bata yi ba. Ko ba haka ba? Mutum ne ka ce masa gashi nan kunya ce guda 10. Ka nome min wannan kunya 10, kana da naira 10,000. Na tafi gida, na je na dawo, na tarar ba a yi noma ba. Kaga sai ya dawo min da 10,000 da na bashi. Shine shehi ya karɓi ujra, ya karɓi al'ujra ala du'a, ya karɓi kuɗin mutane cewa zai musu addu'a, kuma mutane suka zo suka tarar addu'a ba a yi ba ko Allah bai karɓa ba, shikenan sai a dawo musu da kuɗinsu. Magana ta ƙare ko ba ta ƙare ba? Shine. To yanzu mu tafi wajen Alhaji Gara. Mu je wajen Alhaji Gara mu ga yadda Alhaji Gara ya ɗauko lamarin.
Zan iya cewa
Ita wani hayaniyar an kama shi. Sai nake cewa, nake tambayar wasu daga cikin wa me yake faruwa ne? Na farko dai na ga ba yaro bane. Inda ma mu ne ire-iren mu masu jini a jika, a iya cewa kila wa'azi ne ya yi zafi. Me ya faru ne? Wallahi maganar da aka gaya min abin takaici. Kuɗi ne masu nauyi. Kun san a kwanakin baya an ce wai an yi zargin juyin mulki ko? Wai jami'an tsaro suna bincike sai suka gano cikin yunƙurin juyin mulkin an fitar da kuɗi naira biliyan 1 an bashi a samu wai matsafa su yi tsafi juyin mulkin ya nasara. Kaga mu ba za ka taɓa jin wannan shegantaka a cikin mu ba. Wai a baka kuɗi wai ka tattara bokaye wai su yi tsafi wai a kifar da gwamnati. Kaga wannan yana daga cikin abin da kullum muke faɗa, ya kamata su sufaye masu hankalin cikinsu su gane.
Sanda muka bayyana cewa malaman addini na cikin gwamnati tsamo-tsamo ana ci da su, wasu cewa suka yi ƙarya ne, cin mutuncin malamai kawai ake. To bari in nuna muku wani abu da na ƙwaƙulo ni da jaridar Wikki Times. Kun san ko wane ne wannan? Yau kun gane shi? Malam kenan. To malam dai an binciko BVN ɗin shi na da sama da account 30 da wani abu. Sai kuma wannan ƙungiyar sunanta Jibwis. Bari ku ga me take yi tare da gwamnati. Ranar 19 ga watan Disamba gwamnatin tarayya ta tura wa M&A Integrated Services, waɗanda Jibwis ta haɗa kai da su, kuɗaɗe zunzurutu har naira miliyan 136. Ko kun san kuɗin na menene? Na gina block ɗaya ne na ajujuwa a Central Primary School Izala da ke Kaduna. Da Central Primary School Izala.
Alhaji Gara, Alhaji Gara, gaskiya ka ba mu haƙuri.
Ka fara ba mu haƙuri, kana disturbing ɗinmu gaskiya, Alhaji Gara. Alhaji Gara, kana disturbing ɗinmu. Kana disturbing ɗinmu sosai. Yanzu kai Alhaji Gara, ana yi maka maganar wancan ya karɓi kuɗin addu'a. Me alaƙar kuɗin addu'a da kuɗin gina ajujuwa? Jama'a, abinda Alhaji Gara ya yi, bari ku ji. Bari ku ji abinda Alhaji Gara ya yi. Shi Alhaji Gara kawai da ya ji an ce kuɗi, nan ana maganar kuɗi, nan ma ana maganar kuɗi, to shi kawai Alhaji Gara tunda nan an ce kuɗi, nan an ce kuɗi, shikenan. Da ya ɗauko bayanan Malam Lawan Triumph da yake yi cewa ga rahoton da ya ji daga Zaria, ana cewa waɗannan kuɗi da aka danna masa, dama an san wannan mutumin matsafi ne, dama kun san bokaye ne, kun san waɗannan mutanen bokaye ne, waɗannan 'yan Tijjaniya musamman na Zaria bokaye ne dama. To waɗancan sojoji masu yunƙurin juyin mulki sai suka ware wani kuɗi, biliyan 1 ne nawa ne, sai suka tura wa shi wannan babban shehi na ɗariƙa cewa ya raba wa matsafa da bokaye, a yi bokanci, a yi tsafi, a taya su wato samun a nema musu nasara akan abin da za su yi na juyin mulki ta hanyar amfani da matsafa da bokaye. Ina ba da muna fahimta. Shi ne abin da suke cewa an ce shehi ya yi addu'a, shi ne ma'anar addu'a, za mu zo za ku ji. To, da Malam Lawan Triumph ya bayyana wannan, shi kuma Alhaji Gara sai ya tafi wajen wannan yaron nan, Almani ɗin nan, wannan Almani ɗin nan, wannan yaron da ake cewa Ɗan Bello, sai ya je ɗauko bidiyon Ɗan Bello da ya je ya binciko akawun ɗin Malam Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala. Sai ya je ɗauko waɗannan bayanai na abin nan Bello ko Ɗan Bello, bayanan Ɗan Bello akan akawunt ɗin Malam Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala reshen Kaduna. To, rashin hankali na farko da Alhaji Gara ya yi shi ne wai bai iya bambancewa tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ba. Tunda nan maganar kuɗi ake yi, an tura wa shehin ɗariƙar Tijjaniya kuɗi, nan ma an ce an tura kuɗi a akawun ɗin Malam Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala, to shi kenan. Wai tunda nan an ce an tura kuɗi a akawunt, nan ma an ce kuɗi a akawunt, to shi Alhaji Gara sai ya ɗauka abun shikenan iri ɗaya ne. Shikenan abun iri ɗaya ne, da haka tunda dai nan an tura, kun ce an tura wa shehin mu kuɗi, to kuma an tura wa shehin ku kuɗi. Alhaji Gara, da Allah ka daina disturbing ɗin mu Alhaji Gara, tsaya ka ji yadda bambancin yake tsakanin account ɗin shehin ɗariƙar Tijjaniya da kuma kuɗin da suka shiga account ɗin Malam Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala. Kama yadda shi Ɗan Bello ɗin da ka kunna yake bayani, kuɗin da suka shiga account ɗin shugaban ƙungiyar Izala kuɗi ne na ginin ajujuwa ko ginin masallaci ko ginin makaranta ko kuma wani aiki da zai zama wato abu ne na al'umma ko na ci gaban al'umma. Iyakacin binciken da za a yi game da kuɗin da gwamnati ta tura wa Malam Abdullahi Balalau ko ta tura su account ɗin ƙungiyar Izala, iya binciken da za a yi, an gina masallacin, an gina makarantar, an gina ajujuwan, shine iya binciken da za a yi. Idan an gina, to abin da ƙungiyar Izala ta yi sai dai a ce to Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da kuka yi na wato karɓo taimako da gina wa al'umma makaranta ko gina wa al'umma masallaci ko gina ajujuwa ko gyara su, wannan za ma ku shiga cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addallu alal khairi ka fa'ili. Ƙungiyar Izala da kuka je kuka sa gwamnati ta gina makaranta ko kuka sa gwamnati Da kuka sa gwamnati ta gina makaranta ko gwamnati ta gina masallaci, addallu alal khairi ka fa'ilihi, Allah ya ba ku lada.
Iya binciken da za mu yi wa ƙungiyar Izala ko Malam Abdullahi Bala Lau shine wannan kuɗin da aka tura na ginin masallaci ko na ginin makaranta, an gina? Gyaran ajujuwa an gyara? Shine iya binciken. Amma mu dawo kan kuɗin da suka shigo account ɗin shehin ɗariƙar Tijjaniya. Kuɗin me? Kai Alhaji Gara, kai nake tambaya, Alhaji Gara. Jama'a, kowa ya shiru, ku tsaya in tambayi Alhaji Gara. Alhaji Gara, su wannan kuɗin da aka tura wa shehin ɗariƙar Tijjaniya na me? Na me? Al'ujra ala du'a wal qira'a. Kana da Mukhtasar Khalil, Alhaji Gara? Ɗauko Mukhtasaru Khalil, ɗauko Mawahibul Jalil, sharhu Mukhtasaru Khalil na Abi Abdullah Muhammad ibn Muhammad ibn Abdurrahman Al-Maghribi. Ɗauko wanda aka fi sani da Al-Hattab. Ɗauko Mukhtasaru Khalil, mu ji cewa a addinin Musulunci, ƙarƙashin karantarwa ta mazhaba ta Malikiya da sauran mazhabobin Musulunci gaba ɗayansu, a ina ne ya halatta a karɓi kuɗi a yi ibada? In karɓi kuɗi in ce ba ni kuɗi zan yi ma sallah, ba ni kuɗi in ma azumi, a ina ne? A ina ne ake karɓar ujra ala al'ibada? A ina ne ake karɓar ujra ala al'ibada? Babu, illa alhajj. A aikin hajji ne, shi ma ga cikakkun bayanai cewa shi aikin hajji dama ibada ce maliya badaniya, dama ibada ce maliya badaniya. To dole a baka kuɗi a matsayin guziri. Kana da wani mahaifinka tsoho, ya yi shekarun da ba zai iya aikin hajji ba, sai ka samo wani ka ce za ka je ka yi aikin hajji amma da sunan mahaifina, zo ka yi wa mahaifina aikin hajji. Dole za ka ba shi kuɗi a nan, za ka ba shi kuɗi guzurinsa da cinsa da shansa har ya kai Maka ya yi aikin hajji ya dawo, da zuwansa da dawowarsa da bizarsa da kuɗin tiket ɗinsa da guzurinsa, duk za ka ba shi wannan kuɗin, ka aika shi wa mahaifinka a iya aikin hajji, saboda dama ibada ce badaniya maliya. Amma 'yan Tijaniya, wacce ibada ce za ka ce wa mutum ungo kuɗi ujratan ala du'a, ungo kuɗi ujratan ala sala, ungo kuɗi ujratan ala qira'atil Qur'an? A ina ne a addinin Musulunci ko a mazhabar Malikiya da kuke ƙaryar cewa kun santa, a ina ne aka ce ana bawa mutum kuɗi a ce karanta mun Qur'ani? Ina ba da muna fahimta. Gardawa kenan. Alarammomi ku dena, alarammomi ku dena. Wai kuɗin sauka, wane ne ya ba da kuɗi ya ce a yi masa saukar Alƙur'ani, ya ba da 30,000, da haka a haɗa mutum 10 su yi masa saukar Alƙur'ani. Babu wannan. Wannan saukar Ƙur'ani ɗin da kuka yi aka ba ku 30,000, ko harafi ɗaya Allah bai karɓa ba. In gaya muku gaskiya, ko harafi ɗaya na Ƙur'anin da kuka karanta daga farko har ƙarshe, ko harafi ɗaya Allah bai karɓa ba. Kai ɗan Tijaniya da kai addu'a aka baka miliyan 2 ko biliyan 1, wannan addu'a taka Allah bai karɓa ba. Baka ga ba a yi nasara ba a juyin mulkin ke ɗariƙar Tijaniya? Ka gane cewa Allah bai karɓa addu'a taka ba? Bare ma ba addu'a ba ce, tsafi ne, bokaye ne matsafa, bokayen Zariya ne matsafa, matsafan Zariya. Ina ba da muna fahimta, waɗanda aikinsu kenan, sana'arsu kenan. To sun je sun yi tsafin, kuma wato tsafin ya ƙwace musu, sun yi bokancin, bokancin ya ƙwace. Ina fata muna fahimta. To da haka shi wannan mutumin da ake kira Alhaji Gara, jama'a, ya kamata a zaunar da shi a bambance masa tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu da yake cakuɗawa.
A Jos da ma wasu a Borno. Kuɗin sun fita ne daga asusun gwamnati kuma sun shiga asusun abokan Jibwis, saboda ga payment number ɗin nan 100.
Yanzu Alhaji Gara, in ka saurari ɗan Bello, ina alaƙar kuɗin da Izala ta karɓa na ginin masallaci ko makaranta ko ajujuwa, ina alaƙar su da kuɗin tsafi? Ina alaƙar su da kuɗin addu'a ga 'yan tawaye su yi bore Ko su juyin mulki ga gwamnati. A ce aje ma akan cewa addu'a ɗin yayi. Jama'a, ba bambancin ya bayyana ko bai bayyana ba? Bambanci ya bayyana. Ƙungiyar Izala za ka yi musu bincike ɗaya ne, cewa wannan kuɗin an yi aikin da aka ce a yi, je ka bincika duk inda aka ce an ce a gina makarantar ko a gina masallacin ko a gina ajujuwan, je ka ka bincika ka gani wannan kwangila da suka karɓa sun yi ko ba su yi ba. Shikenan, magana ta ƙare. Amma wannan shehin ɗariƙar Tijjaniya mai karɓar kuɗin addu'a ya zo ya nuna mana a mazhabar Malikiya ma a ina ne ake yin addu'a kuma a ce a bada kuɗi. A ina ne ake karɓar kuɗi a yi addu'a? A ina ne ake karɓar kuɗi a yi karatun Alƙur'ani? Zo ka nuna mana a Malikiya kawai. Ko a Zaria ba a karatun Muktasar? Zaria, ‘yan Tijjaniya a Zaria ba ku da Muktasar? A sorayen Zaria gaba ɗaya ba a karatun Muktasar? Idan kuna karatun Muktasar, kuna tsallake Kitabul Ijara? Kuna tsallake Kitabul Ijara ne? Ba kwa karantawa?
101695636 ga kuma payer code 0517003001. To tambayar nan ita ce, an gina ajujuwan? Ga hoton da muka samu a halin yanzu.
To yawa, to kaji shi ma ɗan Bello, wannan ɗan iskan yaron nan ɗan Bello, shi ma kaga bai ce wai tura kuɗin shine laifi ba. A'a, tambayar a inda za a samo laifin shine an gina ajujuwan ko ba a gina ba. Kaga shi ma ɗan Bellon bai ce iya tura kuɗin ne laifi ba, tunda an ce kuɗin gina ajujuwa, kuɗin gina masallaci, gwamnati ta tura wa ƙungiyar Izala kuɗin ginin masallaci ko ginin ajujuwa ko gina firamare ko gina sakandare ko jami'a, wannan ba laifi ba ne. Babu inda wannan zai zama laifi duk duniya, da Ƙur'ani da hadisi da duniya da lahira, ko ina wannan ba zai taɓa zama laifi ba. Me ya laifi? An gina ajujuwan. To amma shi wannan Alhaji Gara ɗin yana zaune bai fahimta ba. Shi kuma wancan, to kai Alhaji Gara, ai abu ɗaya ma ya ishe ka. Wane ne ka taɓa gani, yaushe ne ka taɓa ganin jami'an tsaron Najeriya sun aika goron gayyata zuwa ga Malam Abdullahi Balalau, sun ce gwamnati ta turo maka kuɗin ginin masallaci, don haka bari mu kama ka? Ai ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne gwamnati ta tura a gina islamiyya, ta tura a gina firamare, gwamnati ta tura a gina university, a gina komai. Wannan ba laifi ba ne. Laifin shine an gina ko ba a gina ba, ko ba haka ba? Idan kana da rahoto cewa ƙungiyar Izala kuɗin ginin firamare da ta karɓa ba ta gina ba, je ka kai wa jami'an tsaro, za su nemi Malam Abdullahi Balalau, za su neme shi sai ya yi bayani kuɗin gina firamare ɗin nan, Malam Abdullahi Balalau, ya aka yi, an gina ko ba a gina ba? Sai ya yi musu jawabi. Amma iyakacin an tura masa kuɗin ginin masallaci, kaga EFCC sun riƙe akawun ɗin Malam Abdullahi Balalau? Ka ji labari ya je gyara akawun ɗinsa an kwamushe shi a banki? To kaga Alhaji Gara, zaka gane bambancin. Shi wancan kuɗi ne aka tura masa, ‘yan tawaye masu wato juyin mulki suka tura wa shehin ɗariƙa kuɗi, kuɗin da a shari'ar Musulunci laifi ne, a Malikiya laifi ne, a Ƙur'ani laifi ne, a sunnar Manzon Allah waɗannan kuɗi haramun ne, a constitution ɗin Najeriya waɗannan kuɗi kuɗi ne na laifi, kuɗi ne da suke da alaƙa kai tsaye da EFCC, kuɗi ne haramtattu a constitution ɗin Najeriya, kuɗi ne haramtattu a littafin Allah, kuɗi ne haramtattu a sunnar Manzon Allah, kuɗi ne haramtattu a mazhabar Malikiya wacce suke karantawa a sorayen garin Zaria. Amma duk da haka shehi yayi rawani ya tafi banki zai gyara akawun ɗinsa. Ashe tarko aka yi wa shehi, za a tattara shi daga banki. Daga banki aka yi gaba da shehi. To mu abin da muka zo yi shine mu gaya wa al'umma cewa babu wani kuɗi sunansa kuɗin addu'a. Addu'a ibada ce, ba a biyan ko sisi. Ba a cewa yi min addu'a ga kuɗin addu'ar, babu. Duk wanda ya ce to a kawo abin sadaka za a yi addu'a, to wannan kawai ɗan Tijjaniya ne, ɗan iska. Ɗan iskan gari ne kawai ɗan Tijjaniya, kar ka kula shi. In ma yayi addu'ar Allah ba zai karɓa ba, yadda Allah bai karɓa addu'ar shehin nan da yayi wa 'yan juyin mulki ba. Duk ga su nan duk yanzu an caccafke su.
Da haka in dai kaga ya karɓi kuɗinka, to ka gane Allah ba zai karɓa addu'ar ba. Duk shehin da ya ce kawo kuɗi ai ma addu'a, Allah ba zai karɓa ba, na gaya ma. In baka yadda ba, tambayi masu juyin mulki. In baka yadda ba, je ka tambayi sojojin da suka yi juyin mulki. Ce maka wallahi addu'ar shehunan nan ba ta karɓuwa. Abinda Baffa Hotoro ya faɗa gaskiya ne. Je ka tambayi masu juyin mulki, ka tambaye su. Ka ce yaya idan aka ba wa shehi kuɗi yayi addu'a tana karɓuwa? Je ka tambayi masu juyin mulkin da aka kama. Ni ajiye magana ta, ka ajiye abin nan malikiya ɗin da na karanto, ka ajiye komai da komai da Qur'ani da hadisi da dalilai, duka ajiye su. Je ka tambayi waɗanda suka juyin mulki kawai, ka ce musu yaya addu'ar shehi idan ya yi ta bayan an bashi kuɗi, Allah yana karɓa ko Allah baya kallonsa? Ko kallo Allah baya kallon wannan shehi naku, baya waiwayensa ma bare karɓa addu'arsa. To amma ni so nake in ji abin da Alhaji Gara zai ce, bari mu ji. Bari mu ɗan yi gaba dan Alhaji Gara ya magana.
Shekaru 2 kenan.
Kullum kai ne kage da sharri. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yawwa, yawwa jama'a, Alhaji Gara zai fara jawabi. Kowa ya shirya, kowa ya shirya. Kowa ya shirya, Alhaji Gara zai fara jawabi.
Innal hamdalillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu.
Masha Allah.
Wa nastaghfiruhu.
Masha Allah.
Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Kai nan fa Alhaji Gara yayi ƙoƙari wallahi. Innal hamdalillah ya fara da ita. To mu je Alhaji Gara.
Man yahdihillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. ‘Yan uwa, wannan takaitaccen bayani ne a bisa kalamun da wannan tsinanne la'ananne marar albarka ya
Tsinanne la'ananne mara albarka. Ai na ɗauka aya biyu ce da kai. Tsinanne la'ananne, ashe akwai ta uku ma mara albarka. Tsinanne la'ananne mara albarka. Kun ji ayoyinsa da ya iya. To mu je.
Faɗa. Kai dai Malam Lawan Triumph, uwarka ta yi asaran haihuwa. Kullum kai ne kage da sharri. Ka ji ba? Wai biliyan 1 aka ce aka bashi. Allah yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna sam'a wal basara wal fu'ada.
Inna sam ko sam'u ne ya ce, jama'a ku taya ni ji da Allah.
Kullu ula'ika kana anhu mas'ula.
To masha Allah, wannan ayar da ya kamata fita.
Kullu ula'ika kana anhu mas'ula.
Tab.
Allah.
Ku taya Alhaji Gara celebration yau, ina ji ya karanta aya daidai. Ban ji dai farkon sosai ba, amma dai kullu ula'ika kana anhu mas'ula na ji ya faɗa daidai.
Zai tambaye ka a ranar kiyama. Wannan duk baka sani ba. Eh? Ka ce an ba shi 1 biliyan naira wai ya tara masa ba. Shi wani abu ma in za ka yi magana, ka faɗi magana mana wanda hankali zai kama.
A'a, kai Alhaji Gara, in hankalinka bai kama ba, to ai jami'an tsaro sun kama shehin. Kai ka tsaya hankalinka bai kama labarin ba. Amma yanzu tunda shehin yana hannun jami'an tsaro, shi shehin an kama shi, ai ba sai hankalinka ya kama ba. Kai ba sai hankalinka ya kama ba, shi dai shehin tunda an kama shi duk zai yi jawabi a can. Eh, shi shehin ya yi jawabi a can, kai ba sai hankalinka ya kama din.
Labarin nan ta yadu ko ta ina, gashi ko ina an ji shi, amma a ina aka yi magana miliyan 20 ma ko miliyan 10? Miliyan 2 ne. Miliyan
To kai a ɗauka ma naira 1 ce, ba miliyan 2 ba, ƙwandala 1, naira 1, ko silai 5, ko fucika, ko kwabo, ko sisi, ko anini. A ɗauka komai ƙanƙantar kuɗin. A ina ne Alhaji Gara a addinin Musulunci, a mazhaba da kuke karantawa a soro, kai dai bana tunanin kana karatun soron, kai diwani kake yi in ka je soro ko? Da kana yin littattafan malikiya Alhaji Gara, da sai in tambaye ka. A ina ne a Kitabul Ijara, Kitabul Ijara, Alhaji Gara, a ina ne aka ce ana ba da kuɗi a yi addu'a?
Ko ana ba wa mutum kuɗi a ɗauki hayarsa ya yi karatun Alƙur'ani? A ina ne a musulunci? A ko ina a musulunci, Alhaji Gara? Ka gane? A ina ne ake wannan? Shine tambayar kawai da za mu maka. Amma kai na san diwani kake yi, ba komai kake yi ban kaje soran.
Biyu ɗin kuma sojan nan ya tura masa ne akan addu'a.
Ka ji Alhaji Gara ko? Kun ji Alhaji Gara? Shi yasa nake jin daɗin sha'ani da Alhaji Gara. Alhaji Gara yana da daɗin sha'ani. Ya ce miliyan 2 ne aka tura, ba biliyan 1 ba, kuma wannan miliyan 2n ma kuɗin addu'a ne. An gaida Alhaji Gara. Alhaji Gara, in ka je soro karatu, kana zuwa soro? Kai iya soron ishiriniya da diwani kake zuwa. Amma tambayi waɗanda suke zuwa soro suke karatun fiƙihu. A Kitabul Ijara, a ina ne ake bawa mutum kuɗi a ɗauki hayarsa ya karanta Ƙur'ani ko ya yi addu'a? A ina kuka samo cewa ana ba mutum miliyan 2 a ce ya yi addu'a? Alhaji Gara.
Akan addu'a. Kuma kai inda kake, kai wawa ne. Ka ce an ba shi 1 biliyan naira wani ya tara ba. Ka gane, kai wawa ne. Wannan harka ce fa ta ku. Ku a ka'idan sojoji, ko uwarsu ba za su gayawa ba, ko ubansu ba za su gayawa ba, ko matansu da 'ya'yansu ba za su gayawa ba. Dan
Eh mana, su a tsakaninsu ba shi matsafan da sauransu duk za a yi yarjejeniya da cewa za ku yi mana tsafi, za ku yi bokanci, za a yi ku, amma kar ku gaya wa kowa. Amma to shi matsafi in bai san akan me za a yi tsafin ba, to ya zai yi tsafin? Alhaji Gara, Alhaji Gara, ai shi matsafin da suka ɗauko ya yi tsafin dole su gaya masa, nan lalura ce. Ka gane, Alhaji Gara? Ka san lalura? To nan sojoji suna cikin lalura, sai sun gaya wa shi matsafi don ya musu tsafin da za a yi kuɗin.
Abu ne na sirri, sirri ɗin kuma deep, wanda leaking ɗin ko ta yaya ya fito, saboda dama sun sayar da rayukansu ne, mutuwa ce, do or die ne, do or die ne. Amma da yake kai Allah ya ka makaryaci, makiri.
Yanzu kai Alhaji Gara, kawai ka amsa mana, shehin nan ya karɓi miliyan 2 na addu'a, to a ina ne a musulunci ake karɓar miliyan 2 a yi addu'a? To yanzu Alhaji Gara, addu'ar shehin nan ta karɓu ko Allah bai karɓa ba? Alhaji Gara, kai nake tambaya. Allah ya karɓi addu'ar shehin nan ko Allah bai karɓa ba? To gashi dai yanzu an kama su, kaga Allah bai karɓa ba. Yanzu za ku san yadda za ku yi a dawo da miliyan 2n nan ko kuma yaya? Tunda dai Allah bai karɓa addu'ar tasa ba.
Kawai duk abin da ya zo bakinka babu sense, haka kake yada magana wanda ko mabiyanka ba hankalin ba zai kama ba. Ko mabiyanka wannan sun san karya ne. Saboda me za su iya tura masa? Wannan al'ada ce duk ta mala, hatta shi Bola Tinubu yana baiwa malamai ayi addu'a, amma a lokacin
Shi fa Alhaji Gara har yanzu bai gane tambayar da muke masa ba. Aka ce Qur'ani ko hadisi ko kuma wani littafi na fiqhu na kowace mazhaba, a ina ne ake ba mutum kuɗi a ce kuɗin addu'a? Ba fa iskancin da kuke yi a nan Najeriya ba. A Qur'ani ko hadisi ko fiqhu na kowace mazhaba da ka sani cikin mazhabobi na musulunci, a ina ne ake ba da kuɗi a yi addu'a a matsayin kuɗin addu'a? A ina ne? Nan wurin kawai zaka nuna mana, Alhaji Gara.
Zai tura wa malam kuɗin, ina da yakini cewa ba in ma akan wannan ne, in ma kuma dama babu wannan case ɗin, a'a, wani mu'amalan su ne ya hada su ta addu'a daban ya tura masa kuɗi, wannan duka Allahu alamu, ban san me ya faru. Amma duk wautancin wannan sojan ba zai taba tura wa malam kuɗi, shehi kuɗi akan cewa za su yi ku ya taya su addu'a ba. Ba zai taba faɗa ba.
To, Alhaji Gara, na san har ka gama dai ba za ka iya amsa addu'ar mu ba. A ba za ka iya amsa wato tambayar da muke maka ba. Shine ana ba da kuɗi a yi addu'a ko kuma Babu wannan a musulunci? Ba za ka iya amsa wannan ba, kuma magana ce ta ilimi. Magana ce ta ilimi, kuma na san ba za ka iya amsa ta ba. To, bari mu bambance maka. Bambanci na biyu shine mu Ahlus sunna, mu asali ba mu yadda da juyin mulki ba. Mu aqidar mu ce haramun ne juyin mulki. Mu Ahlus sunna aqidar mu ce da muka gada daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu juyin mulki haramun ne. In ba haka ba, me yasa yanzu tunda ana bincike, me yasa baka ji an kamo wani malami an ce ga wani Ahlus sunna an kamo shi, sojojin nan shi ma sun tura masa kuɗi sun ce musu addu'a? Ka gane? Kaga wannan dalili ne ƙarara cewa mu sun san aƙidar mu, mu Ahlus sunna aƙidar mu juyin mulki, tawaye ga gwamnati da yin ku da juyin mulki da kada gwamnati, a kafa wata gwamnati ta hanyar kada waccan, wannan haramun ne mu addinin musulunci. Komai zaluncin shugaba, komai fajirci da fasikanci na shugaba, mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da littafin Allah da manzon Allah ya zo da shi sun karantar da mu haramun ne, haramun ne, haramun ne juyin mulki ga shugaba. Haramun ne a yi juyin mulki ga shugaba, komai zaluncinsa. Duk ƙur'ani babu wani azzalumin shugaba da ya kai Fir'auna. Allah ta'ala bai taɓa ba da labarin wani shugaba da aka yi a duniya wanda ya kai Fir'auna zalunci ba. Amma kun sanya aka yi aka kada gwamnatin Fir'auna? Ba ku aka yi ba, ba juyin mulki aka yi ba, haƙuri aka yi da shi. Wato ɗaukan matakin haƙuri da azzaluman shugabanni shine babban matakin wato kawo ƙarshen wannan mulki nasu na kama karya. Duk azzalumin shugaba, idan ana so a yi gaba da shi, idan ana so a shafe shi, idan ana so Allah ya karya shi, shine a yi haƙuri da shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce isbiru hatta talqauni alal haud. Da aka tambayi manzon Allah game da azzaluman shugabanni, sai ya ce jama'a ku yi haƙuri, haƙurin da za ku yi da azzaluman shugabanni shine makamin da za ku yi amfani da shi wajen kawo ƙarshen zaluncin waɗannan azzaluman shugabanni. Ina ba da muna fahimta, haƙuri da azzaluman shugabanni shine makamin kawo ƙarshen azzaluman shugabanni. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila bima sabaru. Sai Allah ya ce wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Allahu akbar, jama'a ku yi kabbara. Banu Isra'ila sun sha baƙar wahala, baƙin zalunci, wanda ya fi maganar ɗauke subsidy, ya fi maganar wato abin nan haraji. Banu Isra'ila sun sha baƙar azaba a hannun Fir'auna, azabar da ba a taɓa yi wa wasu mutane a duniya ba. A tarihin duniya babu wani shugaba da ya taɓa azabtar da talakawansa irin azabtarwar da Fir'auna ya yi wa Banu Isra'ila. Inna Fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shiya'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Fir'auna ya zalunce su, ya zalunci Banu Isra'ila zalunci na ƙin ƙarawa, zaluncin da ba taɓa yin irinsa ba. Amma kun san me Allah ya ce musu? Allah ya ce idan kuna so a kifar da gwamnatin Fir'auna, to ku ɗauki matakin haƙuri da zaluncin Fir'auna. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru. Bima sabaru. Ɗauko biro ka ja layi ƙarƙashin bima sabaru. To kaga makamin da aka yi amfani da shi aka rusa gwamnatin Fir'auna. Shine sai Allah ya ce wadammarna. Ana cewa bima sabaru, sai aka ce Kaji dammarna fa. Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru. Sai Allah ya ce wa dammarna. Sabaru wa dammarna. Wato sabaru ɗin nan shine makamin da ya kawo dammarna. Haƙurin da Banu Isra'ila suka yi da Fir'auna shine makamin da ya sa Allah ya kifar da gwamnatin Fir'auna. Azzaluman shugabanni da wanne makami ake yaƙar su? Haƙuri. Haƙuri shine wanda manzon Allah ya karantar sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Usama, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sayakunu ba'di a'immatun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a yi wasu azzaluman shugabanni a bayana, la yahtaduna bi hudayi, ba sa aiki da shiriyata, wala yastannuna bi sunnati, ba sa kan gwadabe na sunnata, ba sa aiki da shari'ar musulunci, ‘yan constitution ne, ‘yan demokaradiyya ne, in ji manzan Allah. Manzan Allah ya ce, la yahtaduna bi hudayi, wala yastannuna bi sunnati, ba sa kan sunna, ba sa aiki da shari'ar musulunci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa sayaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi jusmani ins. Manzo Allah ya ce mugayen azzalumai ne, kai ka ce shaidanu ne saboda zalunci. Shikenan sai Huzaifa ibn al-Yaman ya ce, ya Rasulullah, kaifa asna'u in adraktu dhalika? Sai Huzaifa ibn al-Yaman ya ce, ya ma'aikin Allah, in na riski irin wannan zamani da za a samu azzaluman shugabanni marasa imani, masu cire subsidy, masu ƙaƙaba wa mutane haraji, azzalumai marasa tausayi. Ya ce, manzan Allah, na haɗu da irin waɗannan shugabanni da ba sa aiki da shari'ar musulunci, ya zan yi? Huzaifa yake tambayar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, isbir wa in daraba dhahraka wa akhadha malak fasma wa ati. Manzan Allah ya ce, ko an kamo ka aka zane ka, ko da shugaba zai kamo ka ya yi ma dukan tsiya, ko kuma ya ƙwace dukiyarka, a buga ma haraji, kana yin taransifa a cire miliyan 8. Ina ba muna fahimta. Duk irin haraji da za a sa maka, a ƙwace dukiyarka, kuma a dinga dukanka safe da rana da daddare. Manzon Allah ya ce, isbir, ka yi haƙuri. ‘Yan bid'a, ‘yan ikhwan da ‘yan Sururiyya sai suke cewa wai mu muka ce musu su yi haƙuri yadda manzon Allah ya faɗa, wai wato mun ce a naɗe hannu kenan ana kallon shugaba ba a ɗauki mataki ba. Su mahaukata ba su san wannan yin haƙurin shine mataki mafi tsauri da za a ɗauka don ganin bayan wannan gwamnatin ba. Duk gwamnati azzalima, haƙuri da ita shine makamin da zai kau da ita. Jama'a, kuna ganewa? Wannan karatu ne mai tsada nake gaya muku. Gashi nan kuma cikin littafin Allah. Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila. Allah ya ce bima sabaru, bima sabaru. Sai Allah ya ce wa dammarna ma kana yasna'u fir'auna. Ba zanga zanga suka fito ba, ba juyin mulki Banu Isra'ila suka yi wa Fir'auna ba, ba ƙuri'a ce ta suka jefa wata abin nan suka ce to ba za a dangwala masa ƙuri'a ba, duk ba wannan ba ne, kawai sabaru ne. Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru. Haƙuri da azzalumin shugaba shine mataki mafi tsauri da za ku ɗauka, shine mataki mafi tsauri da za ku ɗauka don ganin bayan wannan shugaban. Duk gwamnati azzaluma da aka yi haƙuri da ita, to an gama da ita. Duk zaluncin Fir'auna, ana yin amfani da makamin haƙuri sai ga dammarna nan. Ana samun sabaru, to za a samu dammarna. To shi yasa hadisan manzon Allah suke ta karantar da mu sabaru, sabaru. Su azzaluman shugabanni haƙuri ake da su, shine ka gama da su kenan. Duk azzalumin da kai haƙuri da shi, to ka gama da shi. To amma sai a zo ana ziga wawaye, ana hauka, kaga malami ya fito Kana jira yayi magana ta hankali, ta Qur'ani, ta hadisi, sai ka ji yana cewa to 2027 yanzu mun san matakin da za mu ɗauka, kowa ya ɗauki ƙuri'arsa ya tanada. Kaji sakarai sha sha sha, sakaran banza wanda bai san menene ma'anar malinta ba. To in dai malami zai zo yana cewa mutane to 2027 kowa ya tanadi katin zaɓensa, to kai me bambancinka da shugaban abin nan mazaɓar abin nan unguwarmu? Dan tsaya sauraron wa'azinka, tunda kai ma cewa za ka yi a ɗauki katin zaɓe a canja da katin zaɓe. To in je in saurari abin nan shugaban mazaɓar unguwarmu, in je in saurari kansila, in je in saurari ciyaman ɗin local government ɗinmu, in je in saurari shugaban party na jam'iyya kaza mana. Saboda jawabanka a matsayinka na malami da jawaban 'yan siyasa tantiran jahilai waɗanda ba sa iya karanta Fatiha duk ɗaya ne. Kowa cewa yake yi a tanadi katin zaɓe, katin zaɓen haƙuri ake yi da azzalumin shugaba, in ji Allah, sai Allah ya kawo ƙarshensa. To abin da ake so malamai kenan su zo su faɗa. Shi malami ya zo ne ya jawo aya, ya zo ne ya jawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mana Allah ya ce, manzon Allah ya ce, mu kuma mu ce sami'na wa ata'na, mun ji mun bi abin da Allah ya faɗa, mun yi imani. Ina fatan muna fahimta. Amma abin takaici, abin bakin ciki, sai ka ga malami wai ya zo yana magana to mun san jam'iyyar da za mu zaɓa. Kai, amma fa ina jin takaici na ga malami yana wannan maganar, wai za mu zaɓi jam'iyya kaza. To kai me ya kawo ka ka zo a rigar malinta? Kai waye ce kai malami ne? Da kai da jahilin unguwarku menene bambanci? Mutane suna neman mafita, kai ai maganar Allah zaka kawo, ka ce musu ga mafitar da Allah ya ce. Amma kana zancen magana irin ta kowane ɗan siyasa, a tanadi katin zaɓe. To uban me ya kawo mu masallacinka? Me ya kawo mu masallaci muka yi alwala muka zo muka zauna gaban karen Juma'a wai muna sauraron huɗuba? Ai mun ɗauka aya zaka ja ka ce jama'a, Allah ya ce in kuka tsinci kanku cikin wannan yanayi ga yadda za a yi. Amma dan za mu zo mu yi alwala mu shigo masallaci, ka hau kan mimbari ka ce mana 2027 a tanadi katin zaɓe, uban me ya kawo mu masallacin naka? Me amfanin masallacin da muka zo? Me amfanin wankan da ka je ka yi, ka yi alwala, ka hau kan mimbari? Cewa dama za ka yi kawai a katin zaɓe? Sakarkaru waɗanda ba su san me ma'anar malinta ba. Ai kai malami zaka nuna wa mutane hanya ne da maganar Allah da ta manzansa sallallahu alaihi wasallama. Haka jama'a, ba maganar 2027 ba ne, ba maganar katin zaɓe ba ne. Idan ana neman sauƙi, a yi haƙuri da azzaluman shugabanni kuma a gyara ayyuka. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi. Allah ya ce da ɗauke da cire subsidy da ƙaƙaba mana haraji ɗin nan, Allah ya ce duk laifukanmu ne, zunubanmu ne suka jawo mana, da miyagun shugabanni azzalumai da muke da su, marasa tausayi, marasa imani. Kaga mutum baya tunanin talaka, azzalumin shugaba marar imani, marar tausayi, duka a sanadiyar zunubanmu ne. Kawai gyarawa za mu gyara tsakaninmu da Allah, sai Allah ya kwashe waɗannan azzaluman ya kawo mana waɗanda za su ji tausayinmu, su ji ƙanmu, su sauƙaƙa mana. To amma malami ya tafi can yana hauka, sakarai, shashasha, ɗan duniya, malami ɗan duniya ya tafi yana wayo wani 2027, 2027 ɗin. To Allah ta'ala ya sa mu dace. Jama'a waɗanda suke kusa, in waɗanda suke da wata tambaya sai su za su iya kira kai tsaye, yanzu a iya kira. Akwai damar kiran waya, amma WhatsApp call only. Ta WhatsApp kawai za a kira, in ka kira ba WhatsApp ba, ba za a samu ɗagawa.
Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Gazali Aliyu. Hello?
Yawa, muna jinka. Da wa muke magana?
Gazali Aliyu Dan Tsoho daga Sokoto.
Malam Gazali daga Sokoto, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Gazali, a gurguje.
Kare ni ya jama'a.
Wallahi alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya.
Wato malam, magana ta farko da zan gaya ma. Duk ahal sunnan kwai duka biya ce bashi. Bashin da kaka biya ta shi ma addu'a ta alheri. Ta
Malam Gazali, kama kana da matsalar network, mun fara jin abin da kake cewa amma ya ɗan ɗauke.
To Allah ya sa yanzu kana ji na?
Yawwa, to yanzu muna jin ka da kyau, yawwa.
Nice mu an yi ma bakin henti wanda can da Allah.
Malam Gazali.
Amma kana tare da ni, malam?
Eh, ko za ka ɗan canja wuri don mu ji ka sosai, ba ma jin ka. Assalamu alaikum.
Alaikum akara maka Allah, barka da waraka.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Lukman Balarabe ne daga nan Rigacikun Kaduna.
Malam Luqman, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Luqman, a gurguje.
Ok, wato malam, wannan mutumin Alhaji Gara ɗin nan ko Alhaji kaza wa kaza, yana da suna kala kala. Ba kankanin dakiki ba ne. Ba kankanin dakiki ba ne, wato dakiki da ma'anin dakiki na Hausa, dan na kai wani maganar dakiki na Larabci, wannan dakiki na Hausa nake nufi.
Eh, na gane.
Shi gaba ɗaya bai sani inda aka dosa, kwata kwata bai gane inda aka dosa.
Ai
Anya shi ko wannan mutumin ya taɓa cin wani jarabawa ko wani iri a rayuwar shi kuwa?
Wannan fa daga gani ka san jahili ne, ka san Tijjaniya. Duk jahilcinka zaka iya zama shehi fa.
Kai, gaskiya mutanen nan akwai matsala kala kala.
Zaka iya zama shehi.
Shi kuma wannan mutumin na Zaria. Wato laifin nan da ya fa ko a ka'ida na ƙasar Najeriya ba ƙaramin laifi ba ne, treasonable offense ne, yana iya kaiwa ga hukuncin kisa da za a yi convicting nashi, a tabbatar da laifin, za a yi kuma mai hukunci. Saboda a zama cewa kana da hannu dumu-dumu a ƙoƙarin juyin mulki a ƙasa ba kankanin laifi ba ne. Kuma kaga a musulunci ma ai kaga muna da aya Alkurani, wanda ya yi ƙoƙarin bore ga gwamnati ko hukuncin shi ma a musulunci haka ne.
To shine bayanan da muka yi musu cewa mu ahlus sunna kaga ba wannan, mu ba wannan, ba aqidar mu bace kwata kwata, ba mu da aqidar ma wannan. Mu abin ya ci karo da aqidar mu, ya ci karo da karantarwar mu.
Kwarai kuwa. Kuma abun kunya ne, bokanci kararraga tana fili, bokanci
Imamu Tahawi yake cewa wala naral khuruja ala a'immatina wa wulati umurina wa in jaru.
Kwarai kuwa.
Yana magana kan aqida ta mu ta ahlus sunna cewa duk zaluncin shugaba mu ba ma ganin wai za a biyo ta hanyar juyin mulki ko ɗaukan makami a yaƙe shi. Wannan ba matsayar mu bace, ba aqidar mu bace ta ahlus sunna.
Fili suke malam, duk abin da hadisan manzo Allah ya magana kenan, hadisan sami wa ta'a.
A fili suke, a fili suke, a fili suke. Ka san son zuciya.
Sai wanda Allah ya bi san gaskiya.
Son zuciya ne kawai.
To gashi dai bokancin dai malaman Tijjani a fili, bokanci bokanci ga nan kana ji.
Bokanci ya tabbata.
Kuma shi suke kira, sai su yi mata riga, sai su ce addu'a, sai su ce addu'a.
Eh, jazakallahu khairan.
Malamin tsubu sai a ce malami. To amin amin malam.
Jazakallahu khairan mala, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana da Rayanu Gambo Salafi.
Malam Rayyanu, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Rayyanu.
Gaskiya yau fa abin yawan mamaki, yau Alhaji ka karanta ayoyin nan daidai.
Alhaji Gara yau ya kai aya daidai ko guda ɗaya?
Yau Alhaji Gara yayi abun ayaba.
Eh, gaskiya ya kai aya guda ɗaya daidai. Sai dai garancin dai yana nan.
Allah ya saka muku da
Jazakallah khairan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alkawar Allah ya sa yanzu ana sarina.
Yauwa, Malam Gazali daga Sokoto, yanzu muna jinka.
Madalla. Wato a karamaka Allah, abin da nake cewa shine a tsakanina da wani ahli sunna da an Najeriya, to ya kamata a ce kana biya te bashi na addu'a ta ƙarfafa gwiwa da kuma roƙon Allah ya tsare mu na kai.
Amin, amin, Malam Gazali, nagode, nagode sosai, Allah ya amsa.
Amin. A can da wallahi an yi ma fenti baki wanda ni gani nan wallahi ba na so in ji an faɗi ma sunanka.
Allah sarki.
Madalla, amma da na fara bibiyan karatukanka ban taɓa samun wani malami ƙwaya ɗaya ba wanda nake ji raina duk abin da nake so a faɗi zan ji ka faɗe shi. Duk abin da nake gani cewa to ai in suwani sun ce kaza kaza ne, zan ji ka faɗe shi daidai haka nan kamar rubuta shi ne na tura ma.
Allah sarki. To nagode, Malam Gazali, Allah ya saka da alkhairi.
Malam, malam, dan Allah da girman Allah malam, dan Allah kakka daga kafa. Waɗannan mutane sherin su ya wuce duk inda kake tsammani. Wallahi mu muna ni na san inda in wani shehun su zai jawabi, wallahi za a kashe speaker ta masallaci. Saboda ba a son mutanen anguwa su ji a gaba ɗaya. Saboda muna shin imani magan kaga mutum ya yi tsaye ya faɗi cewa wai ya yi magana da wani wanda ya mutu shekara 200 da ta wuce. To ce sun yi, amma ba za su yadda su sa speaker ba ko wani abu makamancin haka.
A ai ba su da gaskiya, Malam Gazali. Jazakallah khairan, jazakallah khairan.
Ba su da gaskiya. Allah ya taimake ka, malam.
Nagode, Malam Gazali, nagode da fatan alkhairi da addu'a ta alkhairi baki ɗaya. Allah ya tara mu, Allah ya tara mu cikin alkhairi. Jazakallah khairan, jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh.
Barka, barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Masha wallahi ma'ak Yusuf Musa Inuwa Asaminaka ya habibi.
Ah, masha Allah, Malam Yusuf daga Saminaka, muna maraba da Malam Yusuf.
Kwarai da gaske.
Marhaban.
Barkanmu da warhaka.
Marhaban Malam Yusuf, kana lafiya?
Lafiya lau Sheikh, alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah.
Ina maka fatan alkhairi, ina maka fatan alkhairi.
Masha Allah, ina ji rabona da kai tun a Sudan ko?
Sudan rabar da mahaɗi Sheikh wallahi.
To Malam Yusuf, barka da wannan lokaci, ya Saminaka? To muna jin ka, Malam Yusuf. Tafaddal.
Alhamdulillah. Wallahi masha Allah, na ƙyale kawai maka fatan alkhairi, na gama bibiyan program na ce ai wa'annan mutanen abin da kake yin nan Sheikh ai shine daidai da su wallahi tallahi.
Haka ne, Malam Yusuf.
Wannan bawan Allah da ya sauka da ya faɗa ya ce yana jin daɗin abin da kake faɗa, yanda ka san in an yi abu ya ce dama in an sun ce kaza me za su ce, sai ya ji ka faɗa abin da shi yake ransa. To wannan ikhlas.
To Allah ta'ala ya karɓa mana, Malam Yusuf. Jazakallah khairan. Barakallahu fik. Hayyakallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Babba.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Ana magana da Abba Garko.
Malam Abba Garko, muna maraba. Bismillah.
Malam, Allah Ubangiji Allah ya tsare ka malam.
Amin, amin, Malam Abba.
Allah ya tsare ka.
Amin, amin, baki ɗayan mu Allah ya tsare mu duka.
Malam, na ji daɗi da Allah ya isa muka yi magana da kai.
Jazakallah khairan, Malam Abba, ni ma na gode sosai.
Ya taimake ka.
Allah ya saka.
Alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da wannan lokaci.
Barka dai malam, muna maraba da kai.
Alhamdulillah, wato malam, ina matuƙar farin ciki da Allah subhanahu wata'ala ya sa muka kasance a wannan makaranta tamu ta School of Rocket, kuma alhamdulillah muna fa'idantuwa da karatuttuka masu ɗumbin alkhairi. Saboda haka ba mu buƙatar yin wata tambaya ko neman tsokaci ko neman ƙarin bayani. Alhamdulillah mun gane karatu sosai sosai.
Masha Allah, masha Allah. To jazakumullahu khairan, Malam Abubakar. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da dare.
Barka da wannan lokaci. Da wa muke magana?
Kana magana da Muktar Al-Mustapha Gombe.
Malam Muktar daga Gombe, muna maraba. Bismillah.
Yawa, malam, muna maka fatan alkhairi da kuma addu'an fatan nasara a rayuwa. Allah Ubangiji ya ƙara mana irin ku a cikin al'umma.
Amin, amin, amin.
Allah Ubangiji ya ji kan iyaye, ya sa ya ƙara albarka.
Amin, amin. Allah ya amsa. Na gode sosai. Allah ya saka.
Insha Allah.
Jazakallah khairan. Jazakallah khairan. To bari mu daga kira na ƙarshe. Da Allah wanda ba su samu kira ba su yi haƙuri. Assalamu alaikum. Alaikum assalam.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abu Uwais daga Gombe, muna maraba da kai. Bismillah.
To wannan jazakumullahu khairan wa ahsana ilaikum.
Wa iyyakum.
Malam, ne ta tsokaci da nake so in faɗa. Shine maganan Alhaji Garan nan fa gaskiya da ƴan uwa garori da yawa.
Ba shi kaɗai ne garan ba ko?
Wallahi akwai ƴan uwansa garori da yawa waɗanda duk da ma dai suna jingina kansu zuwa ga sunna, suna cewa su ne Ahlus sunna. Wanda a cikin karatun nan da aka yi, inda za su hankalta su gane, da sun gane cewa lallai su ɗin ma fa suna yin garanci, shine inda suka rungumi demokaradiyya ɗin nan da sunan kuma sunna, suna tallata ta, suna yaɗa ta.
Wani mahaukaci ne zai yaɗa demokaradiyya ya ce sunna? Ai wannan hauka ne. Demokaradiyya kishiyar addinin musulunci ne. Demokaradiyya daban, addininmu na musulunci daban. Da haka mu musulmi ne da muka yi imani da Allah da ranar lahira. Me kuma demokaradiyya? Kaji har wai malami akan kujera ta malinta, in dan siyasa ne akan duro na campaign ya ce muna alfahari da demokaradiyya, wannan kasan jahili ne, bai san me ma'anar demokaradiyya din ba. Amma a ce malami akan kujera yana cewa wannan demokaradiyya tamu ta Najeriya kaza da kaza, to kai ka san wannan jahili ne, ratse yayi, kutse yayi wa ilimi, haurowa yayi ta katanga, wannan ba shi da alaka da ilimi ko karatu. Kuma a daidai wannan lokacin zaka ga, kana ji na? A daidai wannan lokacin yaran da ba su fahimci menene ma'anar ita demokaradiyya ɗin, su ma ba su gane ba. Akwai wasu yara da zaka ji suna cewa duk wanda ya shiga siyasa arne ne, gwamnoni arna ne, shugaban ƙasa arne ne, waye arne ne. Aka tambaye su ce ai an ce demokaradiyya ba musulunci ba ne. To su ma waɗannan yaran suna buƙatar karatu, saboda in zaka tuna na taɓa ɗauko littafin Muhammad Yusuf, na taɓa ɗauko musu littafin da Muhammad Yusuf ya rubuta, shugaban Boko Haram, na nuna musu inda aƙidarsu take a cikin littafin, cewa ba haka ba ne. Ba a cewa wai duk wanda ya shiga demokaradiyya ya zama arne. A'a, akwai ilimi a nan, akwai karatu mai zurfi wanda yaro ƙarami irin waɗannan yaran ba zai iya fahimtar ina aka dosa ba. Kai malaman ma wasu ba su kai su gane wannan karatun ba. Amma yaran saboda karambani da shishigi, saboda an maida karatu, an maida ilimi abun wasa, yaro ƙarami kaga ya taso yana cewa wannan arne ne, wannan arne ne, aka tambaye shi ce demokaradiyya. To da haka insha Allah za mu ci gaba da ba da amsa.
Mutane kusan sun kasu dai a taƙaice kashi uku ne akan demokaradiyya a ƙasar nan. Ainihin da na hango mutane, akwai ɓangaren Wanda suka ba su fahimci ta ba kwata-kwata, ɓangaren wanda suka wuce gona da iri suke kafirta mutane kamar wanda ka faɗa yanzu kenan. Wanda da duk wanda alaƙa da wani abu na demokaradiyya kawai ya zama kafiri. Wannan ɓangaren kenan. Sai kuma ɓangaren waɗanda su kuma suka ɗauki wasu fatawowi wanda fatawoyin kuma ba haƙiƙan yadda aka yi su suke riko da su ba, sai suka faɗa demokaradiyya, suka rungume ta, suke yaɗa ta, suke mata hidima da sunan wai ai wai za a shiga a gyara. Daga su ma wannan matattu ne. Da wancan wanda suka kafirta mutum daga Ya yi alaƙa da ita.
Su ma waɗannan ba sa kan shari'a.
Sai wannan kuma wanda kawai suka zo kawai a shiga kawai, kuma gaba ɗaya manufan da ake faɗan na a gyara ba za ka taɓa jin suna maganan shi ba, sai daga ji ana maganan wai in wane ya hau za a iya samun sauƙin mai, za a iya samun kaza, za a iya samun kaza, abubuwan duniya.
Kana ji, rabu da su, rabu da su Abu Uwais, rabu da waɗannan. Za mu zo abin a fayyace, a ilmance, yanda mutane za su gane. Saboda ka san matsalar demokaradiyya ɗin akwai ruɗu a cikinta, kuma ba wani lokacin ba a biyo wa mutane ma ta yanda za su gane ma me ake magana a kai. To da haka wannan topic ɗin topic ne mai zaman kansa, za mu sama masa lokaci insha Allah ta'ala. To Allah ta'ala ya datar da mu. Jazakallahu khairan. Malam Abu Uwais, kai ne kira na ƙarshe.
So jazakumullah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Da Allah wanda ba su samu damar kira ba su yi haƙuri, wanda suka kira ba mu samu ɗagawa ba, da Allah muna ba su haƙuri. Wassalamu alaikum.